الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. والآفين عنه.
أعوذ بالله السميع العليم
صدق الله العظيم.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة عليكم ورحمة الله تعالى. Allah ta'ala anhu da kuma ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Jiya mun tsaya a cikin surar nan na suratu Ali Imrana, wanda insha Allahu yau ma za mu ci gaba gwargwadon fahimta. A yau muna azumin Ramadan mun kai 21. Muna fatan Allah sa mi gamdakatar da daren Lailatul Qadri, Allah ya sa mi gamdakatar da faɗin daidai, abinda muka kuskure kuma Allah ka yafe mana, albarkacin annabi, albarkacin Alkur'ani. Kamar kullum muna maraba da dukkanin baƙi wanda suke tahowa sukan bar uzurransu domin su kasance tare da mu a wannan fili, mu fassara Alkur'ani tare da su, mu ji saƙon Allah maɗaukakin sarki. Iyayenmu da malamanmu da abokanmu da 'yan kasuwanmu da masu sarautanmu da masu unguwanmu da kuma dukkanin baki ɗaya masoya Alkur'ani, almajirai, dukkanmu ina ma kowa barka da wannan lokaci. Allah ya karɓa ibadunmu. A kafin mu ci gaba da karatu, faɗakar wanda babban malamin nan Malam Ibrahim ya gabatar, wanda wannan faɗakarwa ne mai muhimmanci, yana da kyau dukkanin 'yan uwa su yi amfani da wannan faɗakarwa. A shi Alkur'ani kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, ya saukar da shi ne tare da kabbara a kowane lokaci idan an ji abu mai girma. Shi yasa Allah ya sanya sujjada da yawa a cikin Alkur'ani. Kamar yadda mu muna karanta sujjada, duk wanda ya karanta risala ya san babin sujjada da sabanin da malamai suka samu. A ruwaya na Warshu ga adadinsa, a ruwaya na Hafsu ga adadinsa. Amma akan yi sa ne a mahalli wanda yake mai ma'ana, kuma akan yi sa ne domin girmama Allah da daraja shi. A duk lokacin da aka karanta Alkur'ani da daɗi ka ji murya ya tashi, an girmama Alkur'ani tare da kabbara. A duk lokacin da aka faɗi wani abu na mu'jizan manzon Allah, yana da kyau a girmama Allah. Amma a duk lokacin da ya zamto an yi shi ne ba da ma'ana ba, to yakan zamo kaman ya ɓata manufan abin da ake so. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah kuma ya rubuta mana kabbarori da a cikin littafin mu. Allah ya sa kuma mu yi abin yayi muwafaka da yanda Alkur'anin ya dace. Za mu tashi cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki da yake mana magana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Allahu akbar.
Ubangiji madaukakin sarki ya mana bayani game da irin abin da ke cikin Alkur'ani da kuma yanda ake fahimtar Alkur'ani, musamman da kashe-kashen Alkur'ani da yanda ayoyi akwai muhkamai akwai mutashabihai, wanda mun ji kuma irin muhkamai da ma'anarsu da mutashabihai da ma'anansu. Sannan kuma mun ji irin yanda ake so mutum ya yi mu'amala da su. Shin dagewa za ka yi dole sai ka san ma'anan muhkami ko mutashabihi? A'a, abin da yake wajibi a gare ka shine warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Shine duk wani ayan da aka faɗa, ka gane ko baka gane ba, ka fahimta ko baka fahimta ba, abu na farko shine ka gabatar da yin imani. Shine ka ce na yi imani, amanna bima qala Allah ta'ala ala muradillahi wa amanna bima qala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala muradi rasulillahi. Wannan shine abin da ake son kowa yayi imani da shi akan yanda Allah ya fahim yake so. To a haka muka yi imani. Shin mun yi daidai wajen tawili? Shin mun yi daidai wajen tafwidi? Shin mun yi daidai wajen fassara? Wannan ba shine abin buƙata ba. Babban abin buƙata shine imani da abin da Allah ya faɗa. To idan mutum ya samu wannan imani, Allah ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina, duk wannan daga Ubangijinmu yake. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu wanda zai wa'azantu da abin da Allah ya faɗa sai wa'inda Allah ya ba su hankali da za su iya gane daidai su iya gane kuskure. Allah ka sa muna cikin wanda ka ba su hankalin da za su gane daidai su gane kuskure su yi tunani. To wa'innan ulul albabi su ne wanda sun yi imani da duk abin da Allah ya faɗa ɗin nan. Bayan da mutum zai ya ce na yi imani da Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sannan kuma idan ya ga huwa ma'akumu aina ma kuntum ya ce bai yarda ba, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum ya ce bai yarda ba, wa nahnu aqrabu ilayhi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid shi ma ya ce wannan bai yarda ba, wallahi qad ahada bi kulli shay'in ilman ya ce bai yarda ba. Duka irin wayannan ayoyin ka ce baka yarda da su ba, amma ka zaɓi aya ɗaya ta kana Alƙur'ani ka ce ka imani da shi, ka sani baka daga cikin ulul albabi. Ulul albabi shine ya yarda Allah ya ce yana da iko a cikin sammai, shine ubangijin da ke sama. Ya yarda yana da iko a cikin ƙasa, shine ubangijin da ke ƙasa. Ya yarda ubangijin da ya munajati da Annabi Muhammadu a sararin samaniya, yanda ba sama ba ne har an wuce labarin sama, an je wanda babu mahalli wajen ba a iya ganewa. Kawai abin da muka sani fa kana qaba qausain aw adna, wajen ba shi da mahallin da zaka ce sama ko ƙasa ko gabar ko kudu ko arewa, wajen da an wuce bayanin al'arshi an je yanda Allah ne kawai ya sani, annabi ne ya sani. Nan Allah ya yi munajati da Annabi Muhammadu. Amma abin da yake mana ishara dai an wuce sammai bakwai. To tunda an wuce sammai bakwai kaga wajen ba mu san sunan gun ba. Sannan kuma ubangijin da ya yi munajati da Annabi Musa a ƙasa, wanda Annabi Musa Allah yake ce masa fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwan, yayi munajati da Annabi Musa a ƙarƙashin dutse. Wannan ubangijin shi yayi munajati da Annabi Yunus a cikin ruwa, ƙarƙashin duhun ruwa, yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yanda kuma a doron ƙasa yake cewa innani ana Allahu. Yanda kuma yake tare da Annabi Muhammadu yake ce fa auha ila abdihi ma auha. Wanne ne ba wanne ne ba? Duka Allah ne, shi kaɗai yake kuma la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Babu wanda zai ce Allahn da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya munajati da shi a sama shine Allah, amma wanda aka yi da shi da Annabi Musa a ƙasa ne ba Allah ba ne. Ko kuma ka ce ka yarda da Allah da ya munajati da Annabi Musa alaihi salatu wasalamu a doron ƙasa a bilwadil muqaddas duwan shine Allah, amma wanda ya tattauna da Annabi Yunus a cikin ruwa yayi munajati da shi ba shine Allah ba. In kai haka kai kuskure. Menene daidai? Daidai shine kayi imani da Allah ne yake da buwaya a sama, Allah ne yake da buwaya a ƙasa, Allah ne yake da buwaya a cikin ƙasa ƙasa. Sannan kuma Allah ne yake a haɗa bi kulli shay'in ilman, ya kewaye komai. Sannan kuma Allah ne yake da ikon sammai da ƙasai da ko ina da ina. To idan ka dage ka samu kanka anan, to kar ka yi wasa, ka yi ta addu'a. Shine Allah ya ce mana idan da suka samu wa'innan, wa ma yadhakkaru illa ulul albabi, ma abota hankali me suke cewa? Rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangijinmu mun ji wa'incan ka mana bayani. Wa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha tawilihi.
To tunda haka ne, mu kuma ya Ubangiji, la tuzigh qulubana, Ubangiji ka ba mu tauhidi, Ubangiji ka ba mu ilimi, Ubangiji ka ba mu ma'arifa, ka ba mu saninka, to la tuzigh qulubana, ko so ɗaya ya Ubangiji muna roƙo kada ka karkatar da zuciyarmu ba'da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu, mu ma yayi mu karkata mu koma ga irin wayannan aqidan, mu karkata mu koma ga irin wayannan tunanin. Allah kar kai mana wannan. Wa hab lana, ya Ubangiji kai mana baiwa, kai mana kyauta, min ladunka rahmatan, ka ba mu wannan kyautan daga gare ka, kyauta muke so ladunni, rahmatan, kyauta wanda zai zamto na rahma, ka daidaita tafiyan mu. Innaka antal wahhabu, ya Ubangiji kai ne mai suna alwahhabu, ma'ana mai yawan kyauta, mai yawan baiwa. Allah kai mana wannan kyautan. Rabbana, Ubangijinmu, innaka jami'un nasi, kai ne wanda kake tattara mutane liyaumin la raiba fihi, zuwa ga ranan nan da babu kokonto a cikinsa, shine ranar tashin kiyama. Duk wanda kaga yana kokonto ba shi da imani ne, amma idan mutum yana da imani ya san cewa tashin kiyama wajibi ne. Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi wa man asdaqu min Allahi hadisa. Allah ya ce ni ɗin nan shi ne Ubangiji, la ilaha, babu wani Allah sai shi, la raiba fihi, ubangijin nan babu wani Allah sai shi, sannan kuma shi ne wanda la yajma'annakum, zai tara ku ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin alkiyama, wanda wannan ranar babu kokonto, dole sai ya faru. Allah ya ce wa man asdaqu min Allah hadisa, ai babu wanda yake da gaskiyan zance in ba Allah ba. Duk wanda zai faɗa bai kai Allah gaskiya ba. Allah ya fi kowa gaskiya, Allah shine mai gaskiya, Allah shine yake faɗin abu. Abin da yasa Allah ya fi kowa gaskiya, shine mai gaskiya, ba a ce ga dalili, amma sifan Ubangiji ba a ma jingina mata gaskiya ko rashinta. Shi dama me yake kawo kai ƙarya? Kana tsoron wani ko kana tsoron wani abu. To shi Ubangiji dama shi la yastahi min alhaqqi, na farko bai da kunyan da zai ji wai kunyan wani kar ka cutar da ni ko in maka wani, a'a, shi ba shi halicce ka. To me silan ƙarya kuma tsakanin Allah? Babu wannan magana. To Allah yake cewa masu imani abin da suke addu'a shine kullun kada Allah ka sa kafan mu ya zani. Wannan shine abin da kullum muke kira ga al'umma. Lallai mutum idan ka kana aikata wani aikin alkhairi, to kada wannan aikin alkhairin ya ruɗe ka, ka manta da abin da kake ciki. Kullum kana roƙon Allah sabati, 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 sabati. Ta kai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, kasancewansa shine annabin Allah, shine wanda ba shi da wani kokonto, babu shakku, babu wani abu wanda zai nuna cewa wannan a'a. Amma manzon Allah kullum addu'a yake yi, yana neman Allah ya tabbatar da shi akan imani. Idan manzon Allah zai na roƙo, ya Ubangiji ka tabbatar da ni akan imani, ya Ubangiji ka sa in yi mutuwa cikin imani, to kai kuma wane ne? Kai menene? Dukkaninmu babu wanda yake da garanti ko yake da iko fiye da Annabi Muhammadu. Amma kullum addu'ansa, ya Allah ka sa in yi mutuwa da imani, ya Ubangiji, ba dan wai ba, a'a, dan ya koyar da mu, ya karantar da mu. Shi yasa aya mafi tsoro a cikin Alkur'ani a wajen wasu malamai, kamar misali Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, an ce har zai bar duniya amma yana tunawa almajiransa, wala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Babu fa wanda zai amince da abin da Allah zai yi na mai da makaro ga masu shi sai wanda yake taɓaɓɓe. Idan kai taɓaɓɓe ne, to shikenan sai ka miƙe kafa ka ce ai na sallah biyar, dole zan shiga aljanna. Amma in kana da hankali, ko me kai na ibada, kana cikin tsoro kada Ubangiji maɗaukakin sarki ya juyar da abin da kai ya mai da shi haba'an mansuran. Saka mu yi ta ƙoƙarin wajen tuba zuwa ga Allah. Sai na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, an ce gab zai bar duniya, wasu sun zo suna taya shi murna, suna ce masa, ya Umar, muna taya ka murna, kai sahabin Annabi ne, ka zauna da manzon Allah, ka yi kaza, ka yi kaza. Ce dakata. Ya ce wallahi ba na samun nutsuwa a zuciyana na ji cewa na kai, ko da a ce kafa na ɗaya ya shiga aljanna ne in ɗayan bai hura ba. Saboda me yasa? Babu amincewa da makaro na Ubangiji. A yau in Allah ga dama zai canza sunanka daga cikin muminai ya mai daga cikin kafirai, ko ba wanda ya sai tambaye shi, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Ba wanda ya sai ce masa Allah me yasa da na ga wani kaza ne yana aiki kaza amma ka canza shi kai kaza. Wannan shike da iko, in ya ga dama yayi, in ya ga dama kar yayi. Allah muna so ka rubuta mu cikin bayinka wanda ka yarda da su. Allah ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, Innaka jami'un nasi, kai ne zaka tara mutane, liyaumin, zuwa ga ranan da la raiba fihi, babu kokonto cikin shi, shine ranar tashin alkiyama. Za ka yi musu sakayya a wannan ranan, kowa da abin da ya shuka zai gani, zai ɗauka. Inna Allah, lallai Ubangiji, la yukhliful mi'ad, baya saba alkawari. Idan dai Allah subhanahu wataala ya alkawari cewa za a je wannan ranan, to ko ba jima ko ba daɗe sai an je. Allah mun tuba, Allah ka sa mu je da kyakkyawan aiki. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa innal ladina kafaru, kaga wayanda suka kafirce. Allah ya mana bayanin wanda suka yi imani bayan yayi bayanin mutashabihi da muhkami a cikin Alqur'ani. To sai kuma Allah ya mana bayanin muminai, aikinsu da mu'amalarsu shine kullum suna neman Allah ya tabbatar da su a kai. To Allah sai ya ce to bayan wanda suka yi imani, to ku koma ɗaya shafin. Innal ladina kafaru, kaga wallahi wa innan kafirai, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyansu ba zai wadatar da su ba, wala auladuhum, ko ‘ya'yansu, minallahi, gabarin damkan da Ubangiji zai musu. Idan mutum yana tunanin shi na da ‘ya'ya ko yana tunanin yana da dukiya, wannan ‘ya'yan da wannan dukiyan ba za su ingije masa azaban Ubangiji ba. Lan tugniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'an, ko kaɗan ba zai rushe musu azaba ko kamun da Allah subhanahu wataala ya niyan yi musu ba. Wa ulaika, wa innan, hum waqudun nar, su ne asalin makamashin wutan jahannama. Ya Allah, muna neman tsarinka. Da su za a hura wutan jahannama. Dukkanin wanda ya sakaci ya bar iyalansa, ka bar iyalanka babu kula, babu nuna musu akan su sallah, baka koya musu biyayya ba, baka koya musu kalmomin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ba koya musu kishin musulunci ba, baka koya musu tsayuwa akan haƙƙin kansu ba da haƙƙin Allah da haƙƙin mutane, kai musu tarbiya irin na gata a matsayinka na cewa kai kana ganin hakan shine daidai. To kada kai mamaki ranar kiyama ko da kayi aiki na gari, idan da aka yi su tan jahannama tare da kai da aka yi su. Domin Allah ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu ne ko ku anfusakum, ya ayyuhal ladina amanu ne ko ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce ya ku mutane, abinda nake kiran ku da shi ya kun daukai imani, ku anfusakum, ku tsara kawunan ku a farko. Dama farko kai din ake so ka fara shiryuwa. Nabi kuma wa ahalikum, matanku da ƴaƴayenku da ƴan uwanku da abokan zamanku, duka ku nusar da su, ku kiyashe su ga naran shiga wutan jahannama. Me yasa Allah ya ce wa qudu hannasu wal hijara? Wutan fa ba wai gaushi ne kawai za a hura yi zafi ba, a shi mutum ne ake mai da shi gaushi, ya zamto shi yake kona kansa kuma shi zai kona waninsa. Domin a wutan jahannama, wutan jahannaman tana kuna, duwatsun wutan jahannama yana kuna, shi dan adam yana kuna. Akwai wanda su Allah ya aje su kawai yana fitar da baƙin ruwa ne mai ɗoyi a tare da su, wuta tana babbaka su, aikinsu shine fitar da wannan ɗoyin. Shi kuma wannan ruwan ɗoyin shi ake ɗeba ana ba ma wasu a cikin wutan jahannama suna sha. Wanda wannan ruwan ɗoyin ne Allah ya gaya mana cewa idan mutum ya ɗauka ya kai fuskansa, kafin ya kai ta maila fuskan ta kwaye ta zubar da nama, amma haka za a ce dole sai ka sha. Ya tajarra'uhu wala yakadu yasiguhu wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Za a baka ana shaƙe shi, a'udhu billahi, ana makare shi, ana ce sha, yana sha, kowane sha ya kai ya mutu, amma kuma mutuwan yana ta zuwa bai isa ya mutu ba, domin la ya mutu fiha wala ya haya, ba zai mutu ba kuma ba zai rayu ba.
To wayannan wanda suka kafircewa Allah, Allah ya ce lan tugni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a ulaika hum waqudun nar. Wayannan su ne makamashin wutan jahannama. Idan mutum yayi laifi, laifin ya kai laifi, to ba wai akan sa shi a wutan jahannama ba ne ta babbaka shi, shi ma yana babbaka ne ya babbaka wasu a wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Allah ya ce kadabi ali fir'auna, yanda mutanen fir'auna suka yi shine ma wa'innan mutane nasara wanda suka zo suna jayayya da manzon Allah suke so su yi, shine alfahari da 'ya'ya, alfahari da dukiya, mu ne kaza, mu ne kaza. Wallazina min qablihim, haka al'umman da suka wuce gabanin su kaman adawa, kaman samudawa, sun yi ta alfahari da ƙarfi, sun yi alfahari da isa, suka nuna cewa su sun isa, za su iya ja da Allah, za su iya ja da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce kazzabu bi ayatina, sun karyata ayoyinmu, suka nuna cewa hujjan nan na cewa akwai tashin kiyama ƙarya ne, ba abin da za a iya yi, yau gashi mun riƙe su. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, ƙarshe su da suka yi Allah ya sa aka kifa su, aka halaka su, wasu aka shafe su suka zama birrai, wasu kuma aka shafe garin aka kifa shi tun daga ƙasa aka juyar da shi. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, Allah ya musu duka wannan abin ne domin zunubansu su da suka aiwatar da shi. Amma mu al'umman annabi, Allah sai ya alkawari ya ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai yi alkawari ba, ba zai azabtar da mu ba matukan annabi Muhammad yana cikin mu. Shine manzo Allah ya ce utitu amanaini li ummati, an bani amana ƙwaya biyu wa al'umma na. Amana na farko shine matukan ina tare da al'umma na, Allah ya yi alkawarin ba zai azabtar da al'umman ba. Amana na biyu shine matukan al'umma na suna yin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim, ba za a taɓa yi musu azaba ba. Wayannan abu guda biyu duk wanda ya riƙe shi, idan ka riƙe annabi Muhammadu to zuciyanka kai da azaban Allah har abada, ba wanda ya isa ya taɓa ka a cikin mala'ikun Allah, don Allah zai maka kariya. In ka riƙe manzon Allah ka sha. Haka in ka riƙe yawan istighfari, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, to idan ka riƙe wannan abu guda biyu, manzon Allah ya ce wayannan amana ne, matukan al'umma na ba su bar wannan ba, Allah ba zai halaka su ba. Kuma lallai annabi yana tare da al'ummansa, ba zai bar su ba. Lallai kuma al'umman annabi suna nan suna istighfari, kullum sai mun istighfari. Wannan ya isa kawai alkhairin da ɗariƙar Tijjana take jawo al'umman manzon Allah, shine yawan yin istighfarin nan. Wani yakan manta da istighfari sai in ya je yayi zunubin da yana tunanin za a kona shi, sai ga ya riƙe tabi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Musamman yadda muke ganin yadda wasu suke wayo, idan mutum ko yana wani mukami na gwamnati aka tube shi, sai kaga ya zo da talbi, ya fara yawo da talbi, ba zai na magana ba. Wai wannan mukamin rasa ta ne yasa ya koma ga Allah. Kwanan nan abin da zai ba da mamaki haka za ka gani da ke yunwa ya rara ko mutane, kowa ya ga ya riƙe talbi, sai ga ana cewa to shugaban kasa ma ya riƙe talbi balle mu, a wannan dole ne ya riƙe talbi. Istighfari ba ana yin shi ba ne kawai domin zunubi, ba haka ba ne, ba dan zunubi ake ba. Inda ana istighfari dan zunubi ne, manzon Allah ba zai ba. Me Allah ya gaya mana? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce na gafarta maka ya Rasulullahi, in ka yi zunubi ko za ka yi, da a ce ka yi ma na yafi, da a ce ma gaba za ka yi duka na yafi. Wannan fa Allah ga Annabi Muhammadu, in ka yi ma na yafi, in za ka yi ma na yafi. Amma bayan da Allah ya ga Annabi Muhammadu, manzo Allah ya ce innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah 70 marra. Manzo Allah ya ce ni ɗin nan kullun ina yin istighfari, akalla ina yin so 70. A wani ruwaya manzo Allah ke cewa astaghfirullah mi'a marra, ina yin istighfari a rana akalla so 100. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah. Manzo Allah ce kullun sai na yi. Ashe idan mutum yana istighfari to ya koma ga Allah, wannan ya samu alkhairi. Amma mutum ya ce wai dole sai yayi zunubi tukun zai koma zuwa ga Allah, Allah bai son irin wayannan mutanen. Ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifka fi shidda. Tun a lokacin da kake jin kana tsakaninka wanka sumul garau kake, to ka koma zuwa ga Allah. Shi kuma Allah lokacin da kake cikin tsoro sai ya nuna shi kai nashi ne. Allah ka sa kullum mu zamo naka. Wa kullana ilahana wa lakal hamdu. Allah yake cewa kadabi ali fir'auna wal ladina min qablihim kazzabu bi ayatina fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim wallahu shadidul iqab. Ubangiji ya ce sun yi ne Allah ya kama su, wallahu shadidul iqabi, Allah mai tsananin ukuba ne in an masa bayi bari.
Inna akhzahu alimun shadid. Idan Allah ya riƙe ka, damkansa damka ce mai ƙarfi, damkan Allah damka ce wacce ba a iya sha. Wannan haka Allah subhanahu wataala ya tsara tsarinsa. Mu yi ƙoƙari kullum muna yawan istighfari. Sayyidina Al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan malamai, wanda Imam Al-Hasan al-Basri yana daga cikin, ana cewa shine farkon sufi a cikin tabi'ai, domin ya tashi a ɗakin Sayyidatuna Ummu Salama, matan manzan Allah. Akwai ruwayan ma da ake cewa ta shayar da shi nonanta, ya sha, ya tsotsa daga matan manzan Allah. Kuma shine farkon wanda aka fara mai lakabi da sufi kai tsaye. Amma abin da ya ba mu mamaki, wata rana yana zaune a cikin majalisinsa na karantarwa, domin malami ne na yankan shakku, kawai sai aka zo masa da tambaya. Na farko ya ce, Ya Sheikh, akramakallahu, ina roƙo ne, talauci ya sa ni a gaba, ina son ka bani wani addu'an da zan yi. Na biyu ya zo ya ce, mu wajenmu ne babu ruwa, ga dabbobinmu sun kwanjame, muna roƙon ka ba mu addu'an da za mu. Na uku ma ya zo ya ce, ni roƙona shine ba na haihuwa, matata ba ta samun ciki, ina son ka bani addu'an da zan yi, duk abin da zan jarraba na jarraba ban samu ciki ba. Ɗaya kuma ya ce, ni dukiya ne, ɗan kasuwa ne, amma kasuwanci ne ya samu tasgaro, na rasa me zan samu in samu mafita. Wayannan mutum huɗu duka suka samu Sayyidina Hassan al-Basri. Bayan sun samu Sayyidina Hassan al-Basri, kowanne a cikin su sai ce masa, ka je ka yi istighfari. Mai neman kuɗi ya ce ka je ka yi istighfari. Wanda ya shiga neman ruwa ya ce ka je ka yi istighfari. Wanda dabbobin su ne ya samu kaza ya ce ku je ku yi istighfari. Wanda yake neman haihuwa ya ce ku je ku yi istighfari. Wannan sai mutanen wajen suka ce, aka da makalla, mun ga kai wani abin mamaki, cuta huɗu magani kwara ɗaya. Wanda ya zo ya ce yana neman haihuwa ka ce ya riƙe istighfari zai samu. Wanda ya zo ya ce yana neman ruwa ka ce ya nemi istighfari zai samu. Masu neman kuɗi ka ce su riƙe istighfari. Ya ce duka wannan a cikin Alƙur'ani na samu. Allah yana cewa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Yace abun mamaki, wannan Qur'ani ne duka ya tara wayannan abun. Yace ba ku ji ba ne Allah yana faɗa, fa qultu astaghfiru rabbakum, annabi Nuhu yana gaya musu ku je ku riƙi istighfari, innahu kana ghaffara. Na farko abin da Allah zai muku, zai wanke ku duk laifin ka, sai Allah ya yafe maka. Sannan idan kun yi, yursilus sama alaikum midrara, wannan tsanani da kuke ciki na fari, babu ruwa, to Allah zai sauka muku da ruwa, noma he kyau. Wa yumdidkum bi amwalin, wanda suke neman kuɗi, kana cikin talauci da tsiraici, to riƙe istighfari. Wa banina, wanda yake neman haihuwa ya rasa, ko da a an rubuta ba za ka haihu ba ne, in ka riƙe istighfari wallahi sai Allah ya baka. Wa yaj'al lakum jannatin, sannan Allah zai mayar muku da lambu da koramai, garin ku zai zama mai kyan weza. Wa yaj'al lakum anhara, za ku samu koraman ku ba za su na kafewa ba. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Wannan ya nuna cewa istighfari, duk yanda mutum ya kai ga damuwa, a ce ka rasa yanda za ka yi, ka jarraba duk maganin da za ka jarraba, kana neman haihuwa amma ka rasa haihuwan, ka gagara haihuwan, kuma sannan kana neman yanda za a yi a ce ka samu ‘ya'ya, ka rasa wannan ‘ya'ya, ko mace ko namiji, ko kuma kana neman yanda za ka samu mafita, kasuwanci ya ɗaure maka kai, ka rasa dukkanin inda za ka yi, ka je wajen duk wanda kake neman ya baka bashi ya rasa, ko kuma a ce ruwa ne, ko kuma gonaki ne ko dabbobi ne kullum suna ta baya, to sa musu istighfari a gaba ka gani. Wannan istighfarin shi ya riƙe al'umman Annabi Muhammadu. Wannan istighfarin ba dan ita ba, yau za ka ji bala'i a can, bala'i a nan. Duk wannan bala'in da muke gani ƙarami ne akan bala'in da da ba a istighfari zai faru da mu. Ba dan istighfari ba da iya Boko Haram ya karar da mu a Najeriya. Ba dan istighfari ba wannan bandit din da kuke ji da ya karar da mu a Najeriya. Ba dan istighfari ba rikicin kabilanci zai karar da mu a Najeriya. Ba dan istighfari ba rikicin addini kadai ya isa ya karar da mu a Najeriya. Saka mutane a yi ƙoƙari yawaita astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan bawa ya ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, duk wanda ya faɗa wannan ya ƙara da wa atubu ilaihi, To idan zunubinsa ya kai girman kumfan kogi ne, Allah ya gafarta masa. Sannan kuma Allah zai sa a rubuta masa aikin alkhairi. A wani ruwayan ma za a yafe masa zunubin shekara na wanda ya wuce, kuma shekara mai zuwa ma baka da zunubi. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Idan mutum ya karanta shi so ɗaya zuwa so biyar, wannan istighfarin ya kankara komai. Wani ruwayan ma manzon Allah ya ce Ubangiji ya ji wani bawa yana cewa wallahi Allah ba zai yafe ma wani ba. Wani ne ya ga wani yana saban Allah, wallahi wani Allah ba zai yafe masa ba. Ya dinga rantsuwa saboda zunubin ya kai zunubi. Irin yadda yanzu zaka ji wani ya aikata wani saban, ka rasa ma wannan saban shin shine shedan din ko kuma yaya ne, ko aboki, ko kuma shine wani shedan. Dan wani saban in ka ji an yi wallahi sai ka rasa yadda zaka yi. Ka ji an ce wani ya daki uwarsa ta bar ya kashe ta, da ka yi tunani shin uwar ce ta haife shi ko tinkiyan gidansu ne ta haife shi. Ka ji an ce wani a ga wanda ake labarin ba kyau, to duk girman zunubin amma sai wani ya dinga rantsuwa wallahi wani Allah ba zai yafe masa ba. Manzo Allah ya ce a hadisul qudsi Allah zai ce man zallazi ya ta'ala ala Allah ala Allah ya gafira li fulani. Waye wannan yake min tunkawo, yake isa, yake jin ya isa har yana ce ba zan yafe ma wani ba? Sai Allah ya ce to ba ma ya zo ya ce in yafe mai ba, na yafe masa, kai kuma na tsine maka. Shi sa kada ka yarda ka ga wani na aikata sabo a ranka ka ji cewa wai wannan wai shikenan tsinanne ne, Allah ya tsine masa, Allah ya kaza, ka faɗi. Kai kana laifi, kai baka san menene zai faru da kai ba. Hadisin kudusi ne wanda aka zalunce shi, mai manzon Allah ya faɗa a hadisi cewa yayi ittaqu da'watal maslumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Yace ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi, domin tsakaninsa da Allah babu hijabi. Idan ya daga hannu ya ce Allah, Allah wane ya cuce ni, Allah zai rantsuwa ya ce wallahi la'ansurannaka walau ba'da hinin, na yi alkawari tun da an zalunce ka ko an naɗa duniya sai na taimake ka. Amma abin mamaki, Ubangiji yana faɗi hadisin kursi ya ce ya abdi da'auta ala man zalamaka wa da'a man zalamta alaika. Ya ce kai bawana, yanzu wani ya cuce ka, kayi addu'a ka ce in mai kaza. Ya ce kai ma ka cuci wani, shi ma ya zo ya addu'a ya ce in maka kaza. Ya ce wa in shi'tu ajabtuka wa ajabtu alaika, idan na so zan amsa maka kai wanda ya zalunce ka in hukunta shi yanzu nan, kai ma he na amsa mu wanda ka cuta in hukunta kai yanzu yanzu. Ya ce wa in shi'tu akhartukuma ila yawmil qiyamati fatasukuma magfirati. Ya ce amma idan na so da kai da wanda ka cuta da kai da wanda ya cuce ka duka za ku zo ran kiyama, sai in haɗa ku duka in ce na yafe muku, kai ka zalunci wani na yafe maka, kai ma an zalunce ka na yafe wanda ya zalunce ka, sai ku shiga aljanna. Wannan irin wannan kake so ko kuma irin wancan kake so? Wanda ya zalunce ka a hukunta shi take, kai ma kana zalunta wani a hukunta ka yanzu yanzu, duka ku fada wuta da kai da wanda ka cuce ka, he ganka ya ce ai dan ni aka shigar da kai wuta. Shi ma wani yana cewa ni ma dan ni aka shigar da kai wuta. A'udhu billahi. Saka mu tsaya wajen kofan Allah, Allah zai mana magani, Allah ya taimake mu. Na'am.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Ubangiji madaukakin sarki, wannan aya dalilin saukanta shine al-Imam Abu Dawud radiyallahu anhu ya rawaita hadisi daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas.
Ruwayan yana cewa lokacin da aka tafi yaƙin Badar, manzon Allah ya yi nasara a yaƙin Badar, dukkanin manyan kafiran nan ya kaɗe su, kowaye kake jin sunan shi annabi ya kwantar da shi. Lokacin bayan sun da manzo Allah ya ga wa'innan Yahudawan Makka, Yahudawan Madina, fakalu sai suka ce ya Muhammad, suka kira manzon Allah da kiran raini, la yaghurrannaka min nafsika an qatalta nafaran min Quraish. Suka ce karfa girman kai ya ruɗe ka yanzu, dan kaga ka je ka kayi nasara akan mutanen Qurayshawa, ka fito ka kara da su kayi nasara. Kanu agmaran la ya'rifuna alqital, wayannan wawaye ne ba su san yaƙi ba. Innaka wallahi law qataltana la arafta anna nahnu an-nasu wa annaka lam talqa mislana. Suka ce wallahi annabi kar ka ga kayaki mutanen Makka kayi nasara a kansu, da za ka jarraba mu ka yaƙe mu, za ka tabbatar da cewa mu ne mazaje, za ka gane cewa mun iya yaƙi kuma za mu yi nasara a kanka. Wannan shine amsan da Yahudawan Makka Madina suka mayar wa manzon Allah lokacin da annabi ya dawo bayan ya yi nasara daga yaƙin Badar. Shine annabi ya gaya musu wannan. To da suka mai da wannan wa annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ji duk abin da suka faɗa. Allah ya ce wayannan kafiran ba su san waye manzon Allah ba. Allah ya ce annabi ba kai zaka ba su amsa ba, ni zan ba su. Qul lil ladina kafaru, annabi ga mu wa'innan kafiran, satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama. Wallahi tunda kuka faɗa haka, manzon Allah zai yaƙe ku kuma zai nasara da ku, kuma wa tuhsharuna ila jahannama, za a tara ku gabaki ɗayan ku, za a hurga ku a cikin wutan jahannama. Wa bi'sal mihad, makoma mashimfiɗin gaushin wutan jahannama yayi muni. Kun riga kun taro faɗa da Ubangiji madaukakin sarki, domin sun gaya wa annabi sallallahu alaihi cewa bai isa ba, cewa suke yi masu ne jarumai, don annabi ya ce ku kun karanta littafi, kun fasan ni annabi ne, ku yi imani da ni qabla an yusibakum ma asaba quraishin, kafin abin da quraishawa ya same su ya same ku, ku sauri ku imani. Suka ce mu in ka tare mu zaka gane mu ne mazaji. Allah ya ce to ka gaya musu satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama, za a yi nasara a ku kuma za a rinjaye ku, za a kai ku ta jahannama. Wa bi'sal mihadi, wannan makoma yayi muni. A'udhu billahi. Al mihadu ana nufin shimfiɗa da a yi wa mutum na gaushin wutan jahannama wanda za a yi. Allah ya ce ya Rasulullahi ka ba su labari, kad kana lakum ayatun.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Ubangiji ya ce kad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, ya ce o ku yanzu taron mushrikan Yahudawa ba ku ga hujja ba, ba ku ga aya ba, har kuke da awancewa za ku yi tunkaran annabi da yaƙi? To ai ba ku sani ba, kad kana lakum ai ayatun, aya ta kasance muku fi fi'atayn cikin karan mazaje guda biyu wanda iltakata suka haɗu suka yi yaƙi a ranar Badar. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, rundunan manzon Allah suna yaƙi ne don ɗaukaka kalman Allah. Wa ukhra kafiratun, amma sauran rundunan mushrikan Makka su kafirai ne, yarawnahum mislaihim ko kuma tarawnahum mislaihim, su ne suke da tarin yawa, sun fi mutanen manzon Allah, amma in sun zo sai su ga jama'an sun nunnunka su ra'ayal aini, gani na kurukuru. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah ya yi alkawari shi ke ƙarfafa wanda ya so da taimakonsa, wanda kuma Allah ya ƙarfafa shi zai nasara. Abin da ya faru wanda Allah yake musu ishara da shi yaƙin Badar, yaƙin Badar abu ne wanda ya kamata a sa ido a kansa. An yi yaƙin Badar, Manzo Allah sallama ya bar garin Madina ranan Asabar 12 ga watan Ramadan. A wannan wata na Ramadana aka yi karon yaƙin Badar. Lokacin hijiran manzo Allah sallama, annabi ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina wata 19. Wata 19 idan mun duba za mu ga kamar shekara ɗaya kenan da wata 7 ko? Shekara ɗaya da wata 7. Manzo Allah ya zauna garin Madina shekara ɗaya ga wata 7. Shi kuma annabi sallama a wannan lokacin, a wannan ɗarafin lokacin ya fita ne da mutum 385. Mutum 385 kacal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da su. Sai kuma dokin da annabi ya fita da shi doki guda uku ne kacal. Akwai Zubair yana da doki, akwai Miqdad yana da doki, akwai Marshidul Ganawi shi ma yana da doki. Su kadai ne suke da kayan yaƙi. Sannan makami ga baki ɗaya takwabi ba su fi guda 7 ba. Sannan kuma raƙumai gaba ɗaya raƙumi 70 ne wanda suka ɗauki kaya, su kuma guda 70. Saka ga baki ɗayan da a ce mayaka mutum 7 ne. Dalilin fitan annabi sallama shine su wayannan mushrikan Makka sun ƙwace dukiyar manzon Allah, sun ƙwace dukkanin dukiyar sahabban nan, sun je sun yi garkuwa da shi, sun hana kowa ya fita da nashi. Sannan kuma na annabin an hana a fito da shi. To sai zama sahabbai suna buƙatuwa zuwa ga su samu abin da suke so. To sai suka ji labarin cewa karafkan Qurayshawa na Abu Sufyan, Abu Sufyan ya taho da karafka na Qurayshawa, za su zo su ƙetare su bi hanya su wuce su je garin Makka. Manzo Allah sallama sai ya ce to shikenan mu tashi mu je mu tare su. Da Annabi sallama ya tashi akan za su tare wa'innan karafkan Qurayshawa din. Abin mamaki, Abu Sufyan da ke ɗan kasuwa ne kuma yana sane da cewa haka zai iya faruwa, sai ya tura wani security nasa yana bin labarin garin Madina da Makka domin kar ya zo ya wuce hanya ya samu matsala. Yana towa daga hanya sai ya ji labari cewa an sanar da shi cewa manzon Allah ya shirya da sahabbansa mutum 380 da wani abu da su fito kuma za su tare ku akan hanya. In sun tare ku akan hanya za su ƙwace kayayyakin nan na dukiyanku. To shi kuma sai wuf, sai ya rubuta takarda zuwa ga garin Makka. Da ya rubuta takarda tura garin Makka, sai ya tura a ba su labari cewa fa ga annabi ya zo kan hanya zai tare shi da jama'ansa, saka yana roƙon a kawo masa ɗauki dan yanzu ma sun yi kusan haɗuwa kawai. To wannan labari akwai irin su Abu Jahal, akwai irin su Utbatu ibn Rabi'a, akwai su suna nan manyan gaggagaggan arnan Makka. Sai suka ce a to ai yanzu sun zo lokacin da za su murkushe da'awan manzon Allah. Sai suka tambaya mayaka nawa ne annabi ke da su, aka gaya musu raunin mayaƙan. Su kuma sai suka shiryo mayaka mutum 1,100, zallan mahayan doki kawai, dawakai kawai na yaƙi da kayan harbi da kibau da mashi. Sai da aka samu zaratan matasa zalla mutum 1,100. Sannan wanda suke tafiya a ƙafa sai da aka samu mutum 700. Dukkaninsu kowa mayaƙi ne ya shirya da takobi mai dafi. Su kuma suka taho. Da Abu Sufyan suka zo sai suka bi wani hanya, sai suka balle kawai suka wuce. Shi kuma sai na Rasulullah sallama sun zo sun tare su a Badar, su kuma sun tsallake sun wuce sun bi wani hanya. Wannan shine abin da su suka fara yi suka guje. To annabi shi kuma tun na tahowa ya ce Allah ya min alkawarin zan samu nasara akan abu guda biyu. Ya ce in ma mu samu nasara akan karabkan Qurayshawa mu ta'o da kayansu, in ma kuma su Qurayshawan in sun ki su za mu samu nasara akan su. Labari sai taho wa manzon Allah fa karabkan nan sun wuce, sauran kawai Abu Sufyan da shi ya wuce, sauran wa'innan kafiran su Utba da suka taho su ne suke tafe za su zo su tari manzon Allah, su kuma mayaka kawai mutum 1,100, sannan kuma da mazaje wanda suke a ƙasan mutum 700. Saka idan an duba adadin 1,800 kenan. Shi kuma annabi gabaki ɗaya ma ba su da yawa. To wannan abin sayyidina Rasulullah sallama sai ya sa annabi ya tara mutane, domin babu ha'inci a ciki sai gaskiya. Sai yake ce musu, ya ku taron sahabbai, wayanda muka zo tara sun wuce, amma fa yanzu wanda suke kan hanya za su zo su ne mutum 1,800, dukkaninsu mayaka ne da kayan yaƙi a hannunsu. Me kuke gani? Ni Allah ya min alkawari ya ce zan yi nasara a kansu.
Ya ce ko na samu fataken nan in samu nasara, ko kuma na samu wa'innan gaggagaggan arnan da suke zuwa, duk wanda muka yi karo a kansu don samu nasara. Sai na Abubakar ya tashi ya fara magana, ya ce ya Rasulallahi, mun yi imani da kai ne ba don mu rayu ba, mun yi imani da kai ne don mu ba da ranmu, in mun yi nasara mun yi nasara, in mun mutu ma mun yi nasara. Saka ka ja mu duk inda za ka kai mu za mu je. Manzo Allah sai ya shiru, annabi bai ce komai ba. Bayan sai na Abubakar akwai sai na Miqdad. Miqdad shi ma ya sake tashi ya ce ya Rasulallahi, mun baro iyayenmu, matanmu, kowanmu, mun taho da kai mu zauna a garin Madina. Sannan ka gaya mana Allah ne ya turo ka, mun yi imani da kai, balle kuma yanzu za mu yi dan kanmu, kuma sannan za mu yi dan kare ka, sannan kuma ka mana alkawarin Allah ya baka cewa za ka yi nasara a kansu, za mu tsaya ko da a ce mu ne fansan nasaran za mu tsaya. Manzo Allah sai ya shiru, bai ce komai ba, domin duk wanda suke magana da annabi a lokacin mutanen garin Makka ne. Sai na Abubakar, sai na Miqdad duk yan Makka ne. Su yan Madina kuma wanda suka rasu ko annabi sun yi shiru, domin wannan ne farkon fita da annabi da ya mutan Madina. Annabi sai ya sake kallon su sai ya ce ya jama'a me kuka ce? Sai sayyidina Sa'ad ibn Mu'az shine shugaban mutanen Madina, sai ya tashi ya ce ya Rasulullahi, mu kake nufi kenan yan Madina? Annabi ya ce ku nake nufi. Ya ce manzan Allah, mu mun fito ne da kai, ba wai mun zo ne don mu rako ka ba, a'a mun zo ne don mu mu mutu. Mun zo muna tare da matasa a wannan wajen wanda dukkaninsu inda a tsaya ɗaya bayan ɗaya ana sakawa, wannan a kashe shi tukun wannan ya dawo, wannan a kashe shi wannan ya dawo, za su ba da ransu ba wanda zai juya. Manzo Allah sai ya ce Allahu Akbar. Sai ya ce to shikenan yaƙi ya yiwu, in ji Annabi Muhammadu, kawai shikenan yaƙi ya yiwu. Su kuma wancan kafiran sun taho fa dan girman kai, an ba su labarin cewa manzon Allah sallama karabkan sun wuce. To tunda sun zo su kare karabka ne, me ya kamata su yi? Sai su koma ko? Sai suka ce a za mu je Badar, za mu sha giya a Badar, za mu kwan a Badar, mata za su mana rawa, domin su nuna su masu tunƙahu ne, su masu ƙarfi ne. Manzo Allah shi kuma bari ku ji abin mamaki, annabi ya ce a ƙarasa Badar. Aka tafi Badar, mutum iya mutum 300. Aka kafa wa manzon Allah tanti. Bayan an kafa tanti wa annabi, wanda suke cikin tantin an ce kawai sai na Abubakar ne, sai wasu mutum biyu wanda su ma suna zuwa suna hidima wa annabi. Annabi sai ya ce jama'a ku zo ku biyo ni. Aka bi annabi Muhammad yana tafiya sai ya ce nan da aka kashe Abu Jahal, nan za a kashe Utbah ibn Rabi'a, nan za a kashe wani, nan sai da annabi ya lissafa mutum 70 da za a kashe. Suna ta kallon manzon Allah, ba fa wai da aka kashe sun ba, wajen da za a kashe su ne yake nunawa. Annabi ya gama nunawa, tukun annabi ya koma tanti. Ana zaune kawai ana cikin wannan hali, su ma ya suka gan karzo suka karaso. To shi Allah yake faɗin da suka karaso, a maimakon su kalli mutum 300, sai Allah ya nuna musu mutum 3,600. Tarawnahum mislaihim ra'ayal aini wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Mutum 3,600 suka gani, su ba su ga mutum 300 ba. A maimakon su kalli doki uku, sai suka kalli doki 2,200. A maimakon su kalli raƙuma 70, sai suka kalli raƙuma 1,400. Duk abin da suka zo da shi sai Allah ya nuna musu ninkin sa idansu. Sahabbai su kuma suna kallon su. Sahabbai suka ce to yau dai ta zo, babu wanda zai juya, za mu ba da ranmu akan annabi. Mutum takwabi fa bakwai ne a cikinsu. Ana zuwa aka zo sai aka ce za a yi mubaraza. Kai wayannan mutanen kafirai ne. Allah sauƙi. A cikinsu akwai Shaibatu ibn Rabi'a, akwai Utbatu ibn Rabi'a, akwai Walidu ibn Utba. Su ne manyan arnan da suka fara fitowa. Abu Jahl dinna cikinsu. Abin da zai baku mamaki, yanda annabi ya gaya wa sahabban nan fa cewa Allah ya mun alƙawari za mu yi nasara. To akwai ƴar uwan annabi, babban niyar manzan Allah, sunanta Atika. Tun a Makka, Abu Jahl na Makkan take cewa na yi mafarki manzan Allah ya yi nasara akan mutanen Qurayshawa, an kakkashe su. Ya ce ikon Allah, ya kira sai na Abbasu, lokacin Abbasu bai musulunta ba. Ya ce Abbasu, wai yaushe a cikin ku aka sake samun mace annabiya ne ka? Har tana ba da labarin wai mu za a kashe mu. Ya faɗi maganganu wanda Abbasu sai dai da na sani lokacin bai musulunta ba, amma hamasar dan uwansa annabi ya dame shi. Mata suka dinga jin haushin abin da yi Banu Abdul Muttalib, Banu Abdullahi bin Abdul Muttalib. Na'am.
Bayan nan sai kuma ga wani shi ma matafiyi ne ya zo ya ce na yi mafarki an kashe Abuja, an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Abuja lacen nan iskanci ne wannan duka, da ku yi mamaki, zan nuna ni wane ne. Ya ce wallahi a mafarki ne da gaske ne na yi mafarkin fa an dawo fa da gawanka da gawan wani. Ya ce wannan labari ne, mutum bakwai masu takwabi, mutum bakwai masu takwabi, mutum uku masu doki, mutum raƙumi 70 da ɗaukan kaya, muna da raƙumi 700 ba, muna da matasa zarata 1,100, mayaka na sama, mayaƙan ƙasa mutum 700. Ce mu tafi, za mu zawo muku, za ku ga labari. Manzo Allah sallama ya shiga tanti, sai kawai he labari ya zo. Utba ibn Rabi'a ya tashi ya fito, Shaibatu ibn Rabi'a shi ma ya fito, Walid ibn Utba shi ma ya fito. Wayannan matasa mazaratan su uku suka fito. Suna fitowa sai suka ce hal min mubaris, a cikinku akwai wanda ya isa ya fito? Sai ga wa taron manzan Allah. Manzan Allah sai ya shiru. Sai mutan Madina wanda su ne suka yi magana a ƙarshe, sai su suka fara amsawa. Kawai sai aka kawai sun zaro ta kuba, kawai sun fito sun tsaya. Sai suka ce a aikin banza kenan, muna magana da mutan Makkan ne, su muke so, su muke so, ku meye naku yanzu? A cikin su muke so inda jarumi ya isa a dangin annabi su fito. Ai mu ma dukkan mu kusan dangi ɗaya ne. Utba ibn Rabi'a, Shaiba ibn Rabi'a, Walid ibn Utba, duka waje ɗaya ne, a cikin dangin annabi muke so su fito. Ai take kafin ka ankara kawai sai na Hamza ya daka tsalle, ya karɓo takwabi kawai ya fito ya tsaya. Sai na Hamza yana fitowa sai aka samu na'am sai na Ubaida ibn al-Haris ibn al-Muttalib shi ma ya fito ya tsaya ya ce shi ma gashi nan. Na ukun su shine Asadullahi Sassam. Imam Ali kawai sai ya fito ya zaro zifakar kawai ya tsaya ya ce wane ne wanda yake tunanin cewa shi zai iya karawa ya fito makara? To wanda ya fara karawa shine Sayyidina Hamza. Sayyidina Hamza shine ya fara karawa da ɗaya daga cikinsu, Utbatu ibn Rabi'a. Kafin sai kan Sayyidina Hamza ya cire mai kai. Kamin ka an kare Imam Ali ya saka takwabin zifakar ɗin nan ya jawo kan Walid ibn Utba ya sare mai kai. Na ukun su shine Sayyidina Ubaida, shi kuma suka yi mutuwan kasko da Shaibatu. Domin Sayyidina Utba, Sayyidina Ubaida ya kai sara ya sari shi wannan Utbatu ɗin, ai Shaibatu ɗin da ya sare shi, shi ma kuma ya soke shi. To shi dukansu suka faɗi a kwance a wajen. To amma kuma an riga an zo filin daga ne, masu rai mutum biyu ne, Imam Ali ne kawai sai Sayyidina Hamza. Kawai suna matsuwa suka sare shi Shaibatu ɗin tun a wannan filin. Sannan suka ɗauki Sayyidina Ubaid suka koma da shi, shi kuma sai bayan ma yaƙi ya rasu. To tun da aka yi wannan kawai sai aka yi kabbara kawai sai kawai waje ya haɗu, kawai sai aka haɗe. To ana haɗe wannan ne manzon Allah ya mike tsaye. Manzon Allah ya ɗaga hannu yana ya Ubangiji, wa'innan su suka yi imani da ni, idan ka basu suka halaka ba za a sake bauta maka ba tashin kiyama. Ya Ubangiji ka ba su nasara, kamun alkawari kuma na gaya musu, Ubangiji ka ba su nasara. Sai na Abubakar ya ce abun mamaki, manzon Allah yana addu'a har sai da a bayarsa ta faɗi. Amma dan ka san annabi annabi ne. Ya bar mazaje 300 ne a waje, kawai sai bacci ya kama shi, ya kama baccin shi. Ana yaƙi shi ya fara bacci. Sai da shi a natse yake, in dai ƙarfi ne shi ɗayan yayi huri kawai duk za su mutu. Allah in yayi huri duk za su mutu. Manzo Allah ya koma ya fara bacci. Sai Abubakar ya ce ina mamaki ga annabi ya kwanta bacci. Kawai sai na ga manzo Allah ya fito yana murmushi. Yana Abubakar, manzo Allah ya ce sai na Abubakar ya ce na'am ya Rasulullahi. Annabi na kana murmushi, ya ce yanzu na ga Jibril ya zo haƙwaransa da jikinsa gaba ɗaya kura ya turbuɗe shi, ya zo yana kakkashe su. Ana maganan Jibrilu kafin ka hankara kawai sai ga manzo Allah ya sake cewa Abubakar, ya ce ka san mutum nawa ne Jibrilu ya zo da su? Ya ce ban sani. Ya ce mala'ika 1000 ne suka zo. Kowanne a cikinsu shi kaɗai zai kashe duniya. Amma sun yi rakiya ne sai da kowa ya ce he da shi za a yi. Sai da annabi ya ɗaga hannu, an ce sai da a bayan manzon Allah ya faɗi saboda zunzurutun addu'a. Amma sai gashi 1000 sun zo. Na'am. Kamin ka ankara, manzo Allah sake kallon sai Abubakar ya ce, sai Abubakar, ka san me ya faru? Ya ce mala'ikun nan fa sun ninko 3,000 yanzu suka sauko, ba 1,000 nan ba ne, sun zinka yanzu su 3,000 ne. Sai Abubakar ya ce, na'am ya Rasulullahi, lallai za mu yi nasara. Kamin ka ankara, annabi ya sake kallon Abubakar ya ce, sai Abubakar, ka san mala'ikun nan sun sauko 5,000 yanzu, kowa a cikin su ya ce sai ya kawo gudumawa, ya kawo ɗauki. To kafin ka ce kwabo kawai kafiran nan kawai suka kansu na gillewa. Sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga abin da ya ba su mamaki, abin da ya ba su mamaki shine Suhail ibn Hunayf ya ce babana ya bani labari, ya ce laqad ra'ayna yawma badrin, ya ce wallahi ranar da ake yaƙin Badar mun ga abin mamaki. Wa inna ahadana yushiru bi sayfihi ila al-mushriki, ɗayan mu idan ya ja takwabi ya nuna mushriki, fataqa'u ra'sahu an jasadihi qabla an yasila ilayhi sayfuhu. Yace kafin takwabin ya je kawai sai ga kan mutum ya faɗi a ƙasa. Kafin takwabin ya je, kana nuna mutum da takwabi kawai sai ga kansa ya faɗi a ƙasa. A wannan ranar ne da yaƙin ta yi turmutsu, ko annabi ya ebo ƙasa, manzo Allah yana sai husamul jam'u wa yawalluna dubur, duk wannan taron za ku juya sai mun fasa ku, za ku juya da gudu. Kawai annabi ya ɗauko ƙasa a tafin hannunsa yana shahatul wujuh, shahatul wujuh. Kawai annabi yana hurawa, duk mutum 1,700 da 800 ɗin nan kowa kawai ya kama idan sai yana wayyo ƙasa, wayyo ƙasa. Su kuma mutanen annabi babu ɗaya da ya ji ƙasa a cikin idan shi. Shine Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, ba kai kai jifan ba lokacin da kai ne kai jifan, ni ne na yi. Allah sai ya karɓa aikin annabi, kai ne kai kuma ni ne na yi, ba kai kai ba kuma. Wannan sai annabi Muhammadu. Bayan Allah ya wannan, bari mu tsaya nan saboda tambaya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ka yafe mana. Rabbana atim lana nurana kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Dama amsa tambaya ko da ɗaya ne biyu. Na'am.
صدق الله العظيم.
Insha Allah, afwan, zuwa gobe. Tafaddal, tafaddal. Zuwa gobe za mu tashi akan kissan nan mu karasa. Kafin nan sai mu ce mu san me yasa Allah ya yi gargaɗi mu wa'incan, ya ce musu ku kiyaye mu. Kun san me za mu iya yi muku kuwa? Kun ji yanda muka yi ma wa'innan manyan arnan, ko kuke har tinkawan za ku nuna ko matasa ne wa manzon Allah. Allah ya ce ba a haka, ba a nuna annabi hannu. Bari manta maganan da muna fassara littafin nan diwani, ana fassara a barkun ba da, malam yake cewa annabi tsoro babu sai dai kunya.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana ce Allah ya ƙara mu ambasada lafiya. Ya ce menene hukuncin musulmin da yake kafirta musulmi?
A musulmin da yake kafirta musulmi, ni ba zan ce mai ba musulmi ba kai tsaye, dan kar a ce ni ma na kafirta shi. Amma hadisin manzo Allah ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce ma wani kafiri dan uwansa musulmi, to take ɗaya ya zama kafiri, kuma wanda ya zama kafirin shine wanda ya faɗa. Kun taɓa jin mun kafirta wani? Amma in ana kafirta mu, akwai wanda ibadansa ma ya kafirta mu ne. Amma kun taɓa jin mun kafirta wani? A'a, in ka zo ka ce mun kafiri, sai in duba kai wani aƙida kake. Kun fahimci yadda ake yi? Da wannan ya zo ce maka kafiri, to insha Allah ya ka duba me aƙidarsa. Idan ya ce shi dan izala ne, ka ce dan izala. In ya ce kafiri, ka ce dan izala. Idan ya ce maka shi qur'aniyun ne, ka ce qur'aniyun. Idan ya ce maka shi duk sunan da ya faɗa, ka kira shi da sunan shi, amma kai musulmi ne. Saka ne musulmi ne, wanda ya ce min kafiri shi ya ga dama, amma ba a kaina ake magana ba, na buga misali da mu ne. To amma misalin da nake so in karanta muku shine, duk wanda ya ce ma wani kafiri, ranan kiyama la ilaha illallah sa za ta zo ta yi ƙawanya wa duk la ilaha illallah da shi ya faɗa, sai ta tare su ta ce ‘yan uwana ku taimake ni, wannan ya tozarta ni. To duka su dawo bayan la ilaha illallah wanda kafirta. Shine manzo Allah ce fa kaifa taf'alu bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah. Idan ka ce mutum kafiri, la ilaha illallah sa ta zo taimakon sa, ya da kai ran kiyama? Saka la ilaha illallah ɗaya ta isa mutum ya zamto komai a musulunci. Saka muna ƙara maimaita mu ma la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah.
Allah ya sa mu cikin musulmi. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, Sheikh, ni ne na aurar da kanwata a lokacin azumi, dab da azumi kenan. To sai zamto wanda na aura masa kanwa nan kuma shi baya ɗaukan azumi sai ya ga wata da kansa. Shin ya matsayin azuminta?
Eh, shi ina shi ne sai ya ga wata da kanshi.
Eh.
To azumin sa shi tsakaninsa da shi.
Ita.
O ita in ba ta bi ra'ayin shi ba ne, to shikenan. Amma duk wanda ya ce sai ya ga wata da kansa, kullum muna magana akan maganan watan nan, je ma yadda muka yi magana. Shi fa abin da Allah ya faɗa Qur'ani da yawa mun tattauna da wani, afwan, dan Qur'aniyun ne, tunda suna son sunan, ma'ana wanda su sun yarda da iya Qur'ani ne, ba su yarda da hadisan manzo Allah ba. Daga cikin abin da ya kawo sai karanto min wannan ayan, Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasum, duk wanda ya ga watan Ramadana ya yi azumi. Saka Allah bai ce wani ya gano maka kaje ka yi azumi ba. Sai na ce to ai ga hadisan annabi, manzo Allah ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, ku yi azumi idan an gani, ku sha ruwa an gani. Sai ta shi bai imani da wannan ba, ai abin da Allah ya ce faman shahida. To sai na ce masa to Qur'ani cewa ai faman shahada ko faman shahida, shahada daban shahida daban. Shahida yana nufin gani ne kawai? A saidawa ne. Me yasa Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa? Allah ya gani, Allah ya saida. Saidawa shine kai ka gani, ba sai ka gani ba ne ba. To shahida a nan yana nufin wanda ya hadarci zamanin da aka ga wata. Idan kana nan aka ga wata shikenan dole ka yi azumi. Saka wanda suka ɗauki wancan ra'ayin su ma la'alla suna da dalilin su, amma dai abin da za mu gaya mata shine ta tsaya da addinin ta san kanta da shi, kar ta je ta shiga addinin wani wanda bata san inda zai kai ta ba. Allah ya taimake mu. Tambayan ƙarshe.
Ok, tambayan ƙarshe neman addu'a ne. Akwai wanda ya ce shi ɗan kasuwa ne, yana neman ambassador ya sa shi a addu'a saboda kasuwancin shi ya fara taɓarɓarewa saboda halin da ake ciki.
To ai shi ya samu amsa na Imam Al-Hasan Al-Basri ko wanda muka ce wani ya zo ya same shi ya ce ya Sayyidina Al-Hasan ka bani addu'a, kasuwanci ne ya lalace, ina neman in samu kuɗi. Ya ce kuɗi kake so? Ya ce to shikenan, je ka yi ta karanta istighfari, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Wallahi duk wanda ya riki wannan sai Allah ya bashi arziki. Wallahi duk wanda ya riƙe sai Allah ya bashi arziki. Abinda zaka na yi kawai ɗaya ne, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Ƙari na biyu wanda shine na ƙarshe ga duk wanda yake neman ya samu dukiya, in baka samu ba kana ganin kai ka tsufa samu, kana so ƴaƴanka su zama masu kuɗi, to karantar da su iza waqa'atul waqi'a. Sayyidina Abu Zar al-Ghifari, Sayyidina Usman ya tura masa da kuɗi, ya ce bai so. Yace ka tsufa ga yaranka baka ban musu ba? Yace na ban musu iza waqa'atul waqi'a. Kuma haka suka samu dukiya, suka yi dukiya. Duk wanda ya waita karanta iza waqa'atul waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, to lallai zai samu wannan alkhairin. Allah ka taimake mu, Allah ka samu cika da imani. Rabbana atim lana nurana kaffir anna sayyi'atina tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika alhamdulillahi rabbil alamin.